Uwana 'yan jarida, ina muku marhabi da zuwa hedikwatar 'yan sanda ta Katsina, inda za mu muku holan wata gagarumar nasara da rundunar 'yan sanda ta samu a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba. A case na farko shine wanda muka kama wasu mutane waɗanda muke zargi da laifin sata da garkuwa da mutane, wanda har aka same su da kuɗi wuri na guga wuri naira miliyan 3,600,000, wanda yake kuɗin fansa ne da suka karɓo. Abin da ya faru shine ranar 25 ga watan Fabrairu nan da ya wuce jiya na shekara ta 2021, da misalin ƙarfe 1 na rana, a 'yan sanda da suke sintiri a kan hanya wacce ta taso daga Funtuwa zuwa 'Yan Kara sun yi kicibis, Allah kuma ya ba su nasara, muka kama wasu mutane guda uku, da wani da ake cewa Lawali Duna ɗan shekara 40, da Muhammadu Lawali Babuga ɗan shekara 22, da Husaini Abubakar ɗan shekara 30. Dukansu suna zaune a ƙauyen Kunkurmi da ke ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara. Waɗannan mutane uku sun shahara kuma 'yan ƙungiya ne na barayin daji waɗanda suka shahara da sata da garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Ba sa musu, za mu yi interview da su da bakinsu ku ji, ku zo mana. Domin ku ji da magana aka ce daga bakin mai ita tafi daɗi. Akwai inyamuri wanda suka sata daga jihar Kaduna, kuma aka shiga da shi dajin Zamfara, inda 'yan uwansa suka ba da kuɗi waɗanda na faɗa a baya, wuri na guga wuri, naira miliyan 3,600,000 kuɗin fansa. Kuma shugabanninsu da ke cikin daji, wanda dama ba yanzu suke yi ba, su ake turawa domin in an yi kidnapping, in an saci mutum kenan, su je su karɓo wannan. Su uku aka kama su da wannan kuɗi naira miliyan 3,600,000, za su cikin dajin Zamfara. Sun taso daga Lawali Maiduna. To me ya faru ga ka a hedikwatar 'yan sanda?
Mun je wannan ya yi min waya, Tukur ya yi min waya,
Sauki hannunka.
in zo in karɓi kuɗi. Na tai wuri na ya ɗauko kuɗi cikin ɗan buhu ya bani, ya ce in tai in kai ma Alhaji Hamisu na Magami. Alhaji Hamisu Sarkin Zango na Magami.
Kai da wa?
Ni da Hussaini.
Kuka je? To shi kuma Yalo?
Yalo can yake wurinsu.
Daga cikin daji.
Eh, daga can da muka tai suka ce ga yaron su nan.
To Yalo, kai zo kai mana bayani. Yalo, gaya wa masu kallon mu da masu sauraron mu me ya faru, kalle su.
Abun da ka faruwa, an kama wani arne ne mai kuɗi.
Eh. Eh.
Mutanen mu suka kama shi, suka je suka tafi suka anshi kuɗin, aka kira wannan tsoho aka ba shi zai kai ma Alhaji Hamisu. Ni kuma ina kiwon shanu ne lokacin zan je gida, ga wurin daji ne ba mashin wanda zai kai ni ga titi. Tsohon nan ya ɗauko ni muka taho tare. Mun kawo wajen Faskari, 'yan sanda suka kama mu da kuɗi miliyan 3,600,000. Suka ɗauko mu suka taɓa tafiya da mu muka tsaya, suka ce mu ba su 500,000, muka ce su yi haƙuri mu ba su 300,000, suka ce a'a.
To shikenan, ina zuwa yanzu. A kai inyamurin nan, kai ka kai shi Kaduna wurin yan uwan shi?
A'a, ƴan uwan mu na kai shi, ni ba ni ɗaya ba.
Wurin na ka kai shi da ka ɗauko shi?
A'a, an dai kai shi, ba ni ni ɗauko shi ba ranka ya daɗe, ni shanu nika kiwo. Za a kai waɗanda a can daji zanne su manyan mu su na ɗauko shi, ni ba da ni aka zuwa ba wallahi.
Wa ya ɗauko shi? Kai me naka?
Ni shanu nika kiwo kuma zan je gida ne aka haɗa ni da kuɗi.
To me ya haɗa ka da kuɗi?
Kuɗi wannan tsoho an ka ba kuɗi.
Labarin da aka bamu cewa kai ka ɗau inyamuri ka kai shi.
A'a, na mun dai kai shi, ba ni ɗaya ni kai shi ba, an samu ne, an samu ne ni da waya wasu yara.
Da kai da waye? Da kai da waye kuka kai shi? To shikenan, mun gode.